Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Hakika dai ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar mahimmanci a rayuwar al'umma, kuma babban burin duk wani ɗan adam shine ya ga ya samu ilimin addini da na zamani. Sai dai a ci gaba da samun waɗanda ke amfani da sakamakon bogi da kuma satan jarabawa. Shirin Gari Ya Waye ya ji ta bakin al'umma mabambanta waɗanda suka yi mana ƙarin bayani game da makoman ilimin namu a ƙasar mu Najeriya.
Sunana Alhaji Yahaya daga unguwar Kanawa, Kaduna. Wannan abu da yake faruwa ba ƙaramin koma baya ba ne a al'umma gaba ɗaya, saboda yana sa yara ba su jajircewa akan ilimin da suke nema. Tunda kaga mu ma muna ɓangaren malantar nan ne, to kuma mun san duk abubuwan da suke faruwa. Kaga yara akwai ci gaba da yake ya faru yanzu na wayar hannun nan. To maimakon su rinka amfani da wayar hannun nan domin yin bincike saboda akan karatun da suke yi, to sai ga sun shashatar da kansu, ba su damuwa, sai dai su rinka yin wasu abubuwa na daban. To shi ne yake ɗauke musu hankali, sai ka ga yaro baya da hazaƙa a gurin lokacin da ake koya mishi karatu, sai idan an zo jarabawa ya sa ɗabi'ar satar jarabawan nan a rayuwar shi. Kuma da yake yaran su ma suna da dabara sosai, duk yanda za su yi su saci ansa satar jarabawa sun san yadda za su yi. To amma da yake kai mai kula da su ka fi su ilimi akan abin da suke yi, to ka san yadda za ka gano su. Amma gaskiya fi sabilillahi ba ƙaramin koma ba yake jawo ga al'ummar ƙasa ba.
Usman Sani, Sarkin Badiko. To abin ba daɗi gaskiya yadda aka lalace, maimakon mutum ya karatun ya je yake neman sakamakon da bai samu ba. Ma'ana ilimin shi bai kai nan ba, amma ya samu shahada a hannunsa wadda take nuna cewa iliminsa ya kai matsayin karatu kaza. Wannan gaskiya abin bakin ciki ne. A social media na ga wani wanda a ƙasar kudu ne, ana su suna son ya masu ma wani spelling wani abu, dan uwansu ne ya su amma ya kasa ya spelling. Wani kuma gashi an ɗauke shi an kai shi ma makarantar ɗan sanda zai training, yadda za a yi ya left ya right bai iya ba. In an yi abin sai ya lalace. Ma'ana abin da nake so nuna dai, karatun bai shiga jikin shi ba tun da bai koya ba. Saboda haka ba zai iya yin abin da ake so ba, ba zai ba da abin da ake nema a gare shi ba, domin bai da shi. Dan kana ba da abin da kake da shi ne, mutum yana ba da abin da yake da shi ne. To mafi yawa za a ga cewa an zo an samu certificate ɗin ƙarya, ana nuna cewa na yi karatu kaza, ina da takardar shaida kaza, har ma ana neman aiki da shi. Amma an ɗauki mutum ba zai iya aikin da aka ɗauke shi ba. Gaskiya wannan abin bakin ciki ne.
Sunana Zainab Ibrahim. To gaskiya haka bai kamata ba, saboda kai baka karanci abin ba kuma ka zo ka sami aikin abin. To za ka using abin ne as abin bai da mahimmanci a gurinka, kai kawai dai neman kuɗi kake abin ka, saboda ba kai ƙoƙari akan result ɗin da ka samu aikin nan ba, saboda kai baka karanci abin, baka san yadda abin yake ba. Kawai ka samu aiki ne a sama, baka san ta ya za ka yi wannan, ta ya za ka yi wannan ba. Kawai just kai kana aiki ne ka samu kuɗi.
To a wani ɓangaren kuma ku ɗalibai a cikin makaranta ana zargin ku da satan jarabawa. Ya ke ganin kuma wannan ɓangaren na satan jarabawa a cikin makaranta?
To gaskiya dai ni dai tunda ban taɓa yi ba, amma dai an taɓa yi a ido na, na san ana yi.
Amma kin san ana yi. Na'am.
Wani zaka ga bai yi karatun ba kuma ya ci. Kai da kake zuwa makarantar ma ka san ka rubuta abu, kai ba za ka ci ba, sai wanda baya zuwa shine za ku gani su suke zuwa first class in an tashi. To wani daga nan zaka ga zuciyar shi ya fara ɓaci, shi ma sai ce to wanda ma ba su yi karatu ba sun ci, ni ma sai kuma ban yi karatun ba, kawai ni ma in sata.
Sunana Alhaji Alimiyar Kuka. A tsakani da Allah, duk ƙasar da take wannan ba za ta taɓa ci gaba ba. Dan specially mu a Najeriya yanzu abu ma kamar ya zama mana jiki ne. Dan sai ka ga malamai da sauransu ana ba su kuɗi suna kashe wasu, wanne ya ci abin jarabawa shi ba za a bai ba, sai a ɗauka a ba wanne ya bai ci ba. Kuma duk masu kuɗi suke jawo wannan abubuwan ya kasance yara ga suna yara 'ya'yan talaka masu hazaƙa da sauransu, wanda in ka gama abubuwan da suke yi da kwakwalwar da Allah ya ba su, wallahi manyan ba sa yi, sai dai su je su saya ko su ce za su ba da kuɗi a ba 'ya'yansu. Kaga wannan ko duk kashe ƙasa ne. Ya kamata a kula da 'ya'yan talaka ma duk wani aka san yana da ilimi a riƙe sanu biyu. Gwamnatinmu gaskiya tsakani da Allah sai an tashi tsaye akan wannan, in dai na makaranta ne, saboda bai kamata wannan duk kashe ƙasa ne.
Duk wanda yake wannan ƙasa ba za ta taɓa ci gaba. Dole ne mu samu ƙasa matsala a ƙasashenmu. Sata jarabawa nan tabbas ana yin ta, ana yin ta. Kuma wallahi specially malaman nan suke haɗa baki kafin ma a ce an kasu riga sun rarraba da jaraba sun saida. Kawai za a ga mutum yana gida an bashi ne kawai an ce gashi ya rubuta rubuta kaza. Kaga ba za a ci gaba ba. Ilimi ba ina za shi.
Kun ji yadda muka zanta da al'umma mabambanta, to ba nan firan namu ya tsaya ba, da fatan za ku biyo mu, za ku ji yadda za mu zanta da masu ruwa da tsaki a wannan ɓangare na ilimi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.